Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. To, da wannan dama nake so, da wannan lokaci nake son yi amfani da wannan dama in idar da saƙo ga al'umma baki ɗaya. To jama'a, muna jin dai abubuwan da suke ta faruwa a duniya, ko in ce a Najeriya da duniya baki ɗaya. To yanzu babu abin da za mu ce sai dai mu ta addu'a Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To, shuwagabanni dai a ƙasan nan ba mu da su, sai dai mu ta addu'a Allah ya ba mu nagari kawai. Amma maganar nagari a shuwagabannin Najeriya, wallahi tallahi babu, babu su kwata-kwata. Sai dai mu ta addu'a Allah ya kawo mana ɗauki cikin al'amuranmu. Dan duk shuwagabannin nan namu, wallahi tallahi ba ta mu suke ba. Ga nan sai ɓatanci ake yi, ana saɓo, ana waye, amma su babu ruwansu. Kowa ta kansa yake, ba ruwansu, su ba ma sa ma tunanin wannan abu. Idan Allah ya tashi mana hukunci, ba wai shawara zai yi da mu ba, lokaci ɗaya sai dai mu ga ya zartar mana da hukunci. Sai dai Allah ya sa mu dace kawai. Allah ya yafe mana kurakuranmu kawai. Amma in mutane za mu dawo hanya, mu dawo hanya, kowa ya gyara halinsa kawai. Ba wai ka je ka soki wancan ba, ka soki wannan.